Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Babba, wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tun a hanya yake cewa Iman bacci nake ji ne. Sosai bata ne suka kalli juna ita da Laure, sun san me ake nufi da baccin. Sun san me ake nufi da baccin nan na su Iman. Iman ta ce ni ma baccin nan nake ji, a yi sauri mu je gida. Dariya su Laure suka yi kawai suna yi wa juna sigina da ido akan baccin Sinadir. Kamal ya fara aikinsa lafiya, gonakinsa na gado. Ya tattara wasu ya siyar, sannan ya siyi gida mai kyau a Kano, gidan ya tsaru. Shanun da ya gada da kuɗin wasu salari ɗinsa ya haɗa ya siyi motarsa mai kyau. Kawai fantamawa yake yi. Ya sake yin kyau, mamansa ya ɗauko daga ƙauye ya dawo da ita gidan na birni. Dan ɓangaren ta daban, iya ce ta yi masa magana ta ce alhamdulillah kuwa ga komai ya yi daidai. To yanzu dan Allah ka dawo da matarka Kamla ɗakinta. Ba musu ya ce insha Allah iya zan yi ƙoƙari ni ma zan dawo da ita, ina son ta wallahi. Ai hakan dai ya fi, ya ce to ba damuwa. Nadir kuwa ko gajiyar biki ba su ji ba ko wanka ba su yi ba, da ƙyar suka ƙarasa bedroom suna romansin juna. Kayanta ya shiga cire mata, jikinsa yana rawa. Ɓangaren amarya kuwa bayan an watse, Samir ango ne ya tako cikin takunsa mai kyau, ya sha gayu yana zuba ƙamshi. Jimmala wato Zara gabanta sai faɗuwa yake yi, gefen bed ɗin ya zauna ta lulluɓe kanta da mayafi, jikinta sai rawa yake yi. Hannu ya sa a hankali da niyyar yaye lulluɓin, a firgice ta saki ihu, wayyo Laure, wayyo Husaibat. Miƙewa ta yi tsaye a saman bed ɗin ta rakuɓe a jikin bango. Mamaki ya kama Samir, amma da ya tuna ba su gama wayewa ba sai ya murmushi ya ce fuskar ki kawai zan gani ba wani abu ba. Da yatsa Zara ta nuna kanta tana ƙi ta ce Allah ya fi ka, Allah ya fi ka, ni ba za ka kalle min jiki ba. Haka kawai ka yi min tumɓar ba da ni ba. Babu namijin da ya taɓa riƙe min hannu haka kawai, kuma ni ba zan kwanta da kai ba. Samir ya ce to fa ikon Allah kin jawo wa kanki, sai na kwana tare da ke. Kuka ta saki ta ce Allah baka isa ba, ka je cikin dare ina bacci ka dinga min goge. Ai na ji labarin abin da kuke tafkawa amarya, ko bacci take ba ta hutawa. Dariya Samir ya dinga yi, wai goge kamar wani kwarto. A fili ya ce zan yi maganin ki ne. Mayafin ta buɗe tare da murguɗa masa baki, ta maida idonta ta rufe fuskarta. Toilet ɗin room ɗinta ya shiga tare da ƙudurcewa a ransa sai ya yi maganin ta yau. Ya yi niyyar ɗaga mata ƙafa, amma tunda ta yi masa haka yau ba fashi. Sai ya amshi haƙƙinsa. Ita kuwa Jummala a ranta ta ce ba za ta yarda ba. Har ya wanka a ɗakin tana kallo ya shirya cikin kayan bacci yana ta feshe-feshe a jikin madubi. Baki ta taɓe tare da rufe idonta, ki tashi ki wanka mu yi sallah, ga abinci da alwala ta sallah dai mu yi, amma ni ba zan ci kazar ka ba. Kazar da ba don Allah kuke ba da ita ba haka kawai na ciwa kaina a kan ka yi min abun nan idan na ci kazar ka. Ai gwara ka ɗauko min 'yan sanda. Bai kula ta ba yana murmushi ya tada sallah, ta bi bayansa ta sa hijab. Sallah ya ja su raka'a biyu tare da addu'o'i. Yana idarwa ta shige toilet da kayan baccin tare da lotion ɗinta. A toilet ta yi wanka ta gama shirin ta tas, kayan baccin ma mai riga da wando ta saka masu kauri don kar ma ta burge Samir. Fitowa take da wuya sai ta yi masifar kyau a kayan ta burge shi. Ga ƙamshi ta ko'ina tana zubawa. Kajin ya nuna mata, Jummala ta ce za a yaudare ni da kaji. To ɗan akuya ma ya ci ubansa, na ƙi wayan ba zan ci ba. Kalle ni kar nake ganin ka, ni ba za a yi min wayo ba. Lallashin ta Samir ya shiga yi, haba amaryas ki zo ki cikin ji. Harara Jummala ta ɓalla masa ta haye saman bed, madararsa ya sha ya ci abin da zai iya ci. Bakinsa ya sake wankewa sannan ya haura saman bed abinsa. Jummala ta matsa can ƙarshen gadon kamar za ta faɗa ƙasa. Samir kwanciya ya shi ma ya ce ke, ni ne fa boss, sai abin da na ci. Ni ce Jackie Chan star Zara ta furta. Tare da miƙewa ta kashe light, Samir fusgo ta yi jikinsa, Jummala za ta ƙwace ta ji gamgam. Ta yi ta ƙwace amma ko motsi ta kasa. Kuka ta saki a tsorace ta ce, ni ban ci kazar ka ba. Take ta faman faɗi. Bai mata dole ba, lallashin ta yi. Ki nutsu ba abin da zan miki sai da amincewar ki. Da ta ji ya furta hakan ba alamar wasa sai ta samu nutsuwa.
Hira za mu yi kawai, ya furta da sauri ta ce na yarda, to mu yi hirar. Sakin ta yayi yana cewa amma ki daina tsoro na, idan ba haka ba sai na yi abin da ba kya so. Ka yi haƙuri, cewar Jummala cike da kunya. Ya fara mata tambayoyi akan rayuwarta da abubuwan tana ba shi amsa. A hankali ya ce tunda na ganki na jikin burge ni. Jummala ta yi fari da ido ta ji an ce tana burge shi. Kina da hankali, kin san me kika kin san me kike kin san me? Ga ki kyakkyawa, shi yasa na ji ina son ki tun farkon ganin ki. Jimmala wato Zara ta ce tana murmushi ta ce Zainab ɗin ta kafa. Ki daina tuna min da ita, tun ranar da ta yi min butulci na ji na tsane ta. Ke aka bani na aure har kika amince da ni. Wa ya cancanta na so? Zara ta ce ni za ka so mana tunda da wata ce ba za ta amince ba, amma na rufa maka asiri na agaza maka na yarda. Ai magana ta ƙare. Dariya Samir ya shiga yi, ya gane Zaran tasa ‘yar yi ce. I love you, ya furta da salonsa na wayewa. Zara ta dinga jin daɗi a hankali da wayo Samir ya fara romancing ɗinta tana jin daɗi. Bata san sanda ta tsaya ba ta fara taimaka masa suka shiga sarrafa juna. Zara ta ɗimauce ga baki ɗaya. Ya gigita ta da sweet, tuni ya raba ta da kayan jikinta, shi ma ba kaya a jikinsa. Tun tana jin kunya har ta sake ta gama sakin jiki ta bararraje abinta. Tun ba a je ko ina ba Zara ta saki ihu da kuka kamar za ta tsaga gari. Tana ta kiran su Lawal da Iman amma ina, ganin haka ta ce ka cuce ni, ka yaudare ni. Ni shi yasa ba zan ci kazarka ba. Ta duke shi ta yakushe shi amma ko ya ji sai da ya tabbatar ya samu nutsuwa. Wani farin ciki da nishaɗi yake ji. Zara ta ce mugu kawai, tana ta kuka yana lallashinta. Ta ce Allah idan ka sake bani haƙuri sai na maka cizo irin na kare, gara ma ka ƙyale ni. Shiru Samir yana jin ta tana ta masifa kamar za ta cire bakinta har bacci ya kwashe ta. Lallaɓawa ya rungume ta har bacci ya kwashe su gab da asuba wata Dab da asuba Samir ya farka, ita kanta Zara farkawa ta yi. Jin yana taɓa ta, tsoro da mamaki ya kama ta, ba ta da wani kuzarin kuka. Tana ji tana gani ya sake kukan da ta dinga yi ka rantse jariri ne wanda yanzu aka haife shi. Ba tsayawa, da asuba ko da ƙyar ta yarda yi mata wanka tare da gasa ta tana ta kuka, ya rasa yadda zai yi da ita. Bayan sun yi sallah asuba suka koma bacci yana ji. Yana ta jin daɗin shi shi kam sai 9 a.m. ya farka. Da kansa Samir ya shiga kicin ya soya musu dankali da ƙwai sai ruwan zafi ya sha haɗi. Ya kawo wa Zara yin duniya ta ƙi cin komai kuma ta ƙi tashi ta yi wanka. Ya rasa yadda zai yi da ita. Zara tana ta shashsheƙa ta ce idan kana so ka burge ni ka kira min su Laurena. Sai na yafe maka, amma idan ba su zo ba ba zan yi shiru ba har gobe. Ba shiri Samir ya kira wayar Nadir, lokacin Nadir bacci suke yi da Iman ɗinsa maƙale da juna. Wayar ya jawo da ƙyar ganin Samir ne sai ya ƙi ɗagawa, ya san akan amarya ne. Ƙarar wayar ce ta dame su, Samir ya ƙi daina kiran kamar maye. Iman ce cikin magagin bacci ta ɗaga wayar. Samir ba gaisuwa ba kuma ya ce don Allah su Laure. Ko Ramlat suke ne su zo please. Me ya faru? Iman ta tambaya. Kawai su zo don Allah. Jin hakan sai Iman ta kashe wayar tare da kiran wayar Husaibat. Bugu ɗaya ta ɗaga Iman ta ce ku je gidan Zara tana neman ku akan me? Nadir ne ya ce ku je. Kit Iman ta kashe wayar suka ci gaba da baccinsu. Husaibat da sauri ta ce Ramlat tashi mu tafi gidan Zahara tunda mun yi wanka mun ci abinci maybe ba lafiya. Babu ɓata lokaci direba ya kai su gidan. Samir ya sheƙa wankansa ya sha kyau. Cikin wani arnan yard mai tsada milik ganin sun zo bayan sun gaisa sai ya ce zan je gidanmu. Ku zauna da ita kafin na dawo, ya fice abinsa. Su Laure kuwa suka shiga ciki wajen Zara, tana ganin su Laure ta fashe da kuka tare da ware musu yatsunta guda biyu tana cewa haka fa sau haka fa haba wannan zaluncin ai yayi yawa. Laure dariya ta danne ta ce sau nawa Jummala ta ɗago yatsu biyu tana kuka. Dariya ce ta ƙwace wa Husaibat. Ya gasa ki kuwa? Husaibat ta tambaya tana ɓoye dariyarta. Zara ta ce wani ruwa ne ɗan dalam-dalam ko zafin girki babu ya danna ni a ciki. Wannan Samir ɗin Allah ba dan mijina ba ne ba sai na ɗura masa ashar buhu guda. Dariya da wata dinga yi tare da tallafo Zara za su kai ta toilet, me za su gani? Jini suka gani ya ɓata mata bayan riga kaɗan. Har bedsheet salati suka saki cike da tsoro suka ce don Ubangijin Mala mutuwa za ki yi. Ai jininki zai ƙare yana ta zuba.
Kuka Jummala ta saki na tsoro, Laura ma ta fashe da kuka tana shi. Shi kenan ya kashe mana ‘'yar uwa. Waya ta zaro a handbag. Jummala tana ta faman kuka ta gama tsoracewa, su Usaibatu sun firgita. Iman suka dinga kira suna bacci, ta farka tare da ɗagawar kuka Laura ta ji tana cewa shi kenan Iman mun shiga uku, Samir ya kashe mana Jummala. Ki zo a kai ta asibiti, jini ne yake ta zubar mata kuma ya gudu ya bar gidan. Ga Jummala tana shirin sumewa. Usaibatu ta ce ki yi sauri Iman, ke ce tsohon hannu a harkar nan. Jummala fa tana shirin tafiya lahira. Iman ta yi zaton da gaske ne ta ce inna lillahi, gani nan zuwa, wayyo ina Jummalar. Jummala jin muryar Iman sai ta fashe da makirarren kuka tana ku kama ni kaɗan, ku tallafe ni, jiri nake ji zan faɗi, wayyo. Ai Iman sai ta sake rushewa da sai ta ruɗe ta fara dukan Nadir a baya tana baby baby. Farkawa ya ce wai menene, ka tashi, Jummala tana can rai a hannun Allah. Samir ya gama kwankwasar ta, ga ta can su Laura suna kanta. Suma take shirin yi. Ta suma ko take shirin suma? Nadir ya tambaya abeg ta suma mana. Jini ya ɓale mata dalla ƙarya su Laura ne, wallahi da gaske ne. Kuma Samir ya gudu sun ce ya Wallahi da gaske ne kuma Samir ya gudu sun ce ya haure ƙasar ma baki ɗaya. Ya bar ta cikin jini. Salati Nadir ya saki ya ce yanzu haka Samir zai mun, tashi mu tafi, cewar Iman. Jallabiya ya zura Iman ta maka hijab a saman kayan baccin da suka fito. Motar ta taimaki Nadir ya shiga gaba, Iman ce ke driving tana faman kuka suka tafi gidan. Su Laura sun kasa komai, ko wanka ba su kai Jummala toilet ba. Usaibatu ce ta ce to yanzu me za mu yi mata? Mu dai ai ba za mu yi mata wanka ba. Mu kalle mata ba tsiraicinta ba. A jira Iman, ita ce ta saba. Laura ta ce mu yi mata mana, ai lalura ce, Samir ma ya gani bare mu da muke kwana tare mu tashi tare. Ba a yi haka ba, Husaibat ta furta. To sai me za a yi? Mota suka ji ta shigo gidan, Laura ta leƙa ta ce ga Iman nan da Nadir, shi kenan ma. Ai na yi zaton kwartan ne Samir na ƙare masa tanadi. Da gudu Iman ta faɗo ɗakin tana ina Zaran, sai ta ganta a zaune saman bed. Su Laura kuma suna tsaye cirko-cirko. Amma ku wallahi ba ku da mutunci. Jummala ya tsinta biyu ta shiga nunawa Iman tana so haka. Uwar sau haka, cewar Iman. Kun tashi hankalin mu ashe ƙalau take. Jin Iman shiru sai Nadir hankalinsa ya kasa kwanciya ya nufo ciki shi ma ya taka zai shiga. Ya taka zai shiga bedroom ɗin sai ya jira tana cewa sau haka yi a jere sau biyu, wayyo. Ya karya min kwankwaso na. Ƙashin bayana ya ɓalle. Iman ta ce banza raguwar banza kawai. Ina ganin ki mai juriya ashe ba haka kike ba. Haka kika ga na yi ni a lokaci na. Usaid bata ta ce yau ai ke daban. Nadir ya gama rage hanya kafin sai fa da aka yi 3 years. Da sauri Zara ta ce kar ki ga laifi na Iman, dirar mikiya wannan yayi min kawai ji na yi. Gashi kin ga dai Samir yanda yake namiji ne na gaske. Sulawa suka dinga yin kuka har da hawaye. Jummala ta ci gaba da cewa saboda haka fa na ƙi cin kazar munafiki, ashe a banza, to billahi lazi sai ya biya ni kazata da ban ji ba tunda bai san mutunci ba. Iman dariya ita ma ta dinga yi. Nadir jin dariya za ta ƙwace masa ya bar jikin ƙofar. Ya koma falo tare da kiran Samir a waya. Bugu ɗaya Samir ya ɗaga yana sai siriki na Allah ya bar min kai ɗan iska. Aka ce ka haure ƙasar, in ji wannan maƙaryacin. Samir ya tambaya ka zo za ka kashe yarinyar mutane? Haba Samir. Ka san fa bajin ce kuma ko soyayya ba za ka bari ta shiga tsakaninku ba. Ka zo ba soyayya ba komai ka afkawa yarinya. Samir ya shiga mamaki ya ce uban wa ya ce ba mu soyayya ba? To soyayya na gama da ita tuni na faɗa maka. Dama ba ni ina son yarinya tun gani na da ita. Kar ka dame ni akan ka bani ya sai ka zo ka ji ƙwaƙwaf ɗan iska kawai. Oke ni kake zagi, na baka yarinya ka zage ni. Bari na tafi da ita gida to. Yi haƙuri don Allah. Samir ya furta suna dariya. Nadir ya ce ka zo ka kula da matarka, su Laura tafiya za su yi malam. Ai dama yanzu zan dawo wajen abata. Kar ka dame ni. Iman ce ta kama ta bayan ta haɗa mata ruwan zafi da salt. Zara ta ƙi shiga ruwan, Usaibatu da Laura ne suka zaunar da ita a ciki tare da danne ta a ciki kamar za su kashe ta.
Tana ta ihu amma ina. Iman kuwa bedsheet ta canza ta jefa ɗayan a washing machine. Ta wanke ta shanya. Su Laura sai da suka yi wa Jummala ruwa uku sannan suka ƙyale ta tana ta zagin su tana kuka. Ta ce shegu kamar kun samu ɗan wake. Daga wannan ruwa sai a maida ni wannan ruwan, Allah ya isa. Wankan sabulu ta fito ba laifi, ta ji ƙarfi a jikinta, sai da suka taimaka mata ta shirya tsaf. Ta shirya tsaf cikin wata jar atamfa a lifanta. Laura har da yi mata make up, gidan suka gyara mata neat, sai ga ƙannen Samir su biyar sun zo da abinci iri-iri. Jummala dai ta ji sauƙi, har magani Iman ta bata wanda za ta warke da wuri. Tare suka fito falo suka zauna. Suka zauna da baƙi suna ta hira, Nadir ya kalli Iman ya ce tashi mu tafi to. Jummala sai kunyar Nadir take ji, ta kasa ko kallonsa, da ƙyar ma ta iya gaida shi. Su Laura miƙewa suka yi za su tafi, sai ga Samir ya dawo. A kunnen Laura ta raɗa wa Jummala. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, yanzu za a yi third round, ta Allah ba taki ba, cewar Zara. Da Samir suka gaisa sannan suka tafi yana cewa mun gode fa. Zama yayi da ƙannensa suna ta hira yana jikin Zara a manne. Ƙannensa suna tafiya Zara ta miƙe tsaye ta ce malam ka biya ni kaza ta ta jiya da ban ci ba. Wallahi in dai baka biya ni ba babu zaman lafiya a gidan nan. Haka kawai ban ci kaza ba ni a zo. Kasa karasawa tai saboda kunya, dariya Samir ya dinga yi ya ce kin ga akwai fresh and new a fridge, ba kalar naman da babu a kicin. Sai ki dafa, ta jiya ma tana nan na ba wa su Laura ita sun cinye, ko ma akwai ni ba zan ci ɗumamammiya ba ta jiya. Ni a ɗumamai ka same ni? Ba sabuwa ba ce ni, da haka ni ma kaza sabuwa nake so wacce ta sha haɗi kamar ni. Ai sai da na sha haɗi ni ma aka kawo maka ni, saboda haka kafin ta ƙarasa ya ce zan siyo miki sarkin mita. Ko me kike so zan siyo miki, kwantar da hankalinki. Ka ma ci sa'a ban ce rago nake so ba, ki ce kina so ki gani idan ban siyo miki ba. Eh na ji, a haɗo da ragon guda, me rai kike so ko gasasshen rago? Me rai nake so, irin suyar sallah nake so, su Laura su zo su soya min a gidan nan. Kai matar, sai ka ce mai jego, cewar Samir. Kamar wasa da dare sai ga Samir da lafiyayyen kaji sun sha haɗi, ga kuma jibgegen rago. An ɗaure shi a gadin, yana ta kuka. Jummala sai murna take yi, Samir yana kallon ta sai ya ji daɗi da ya ga ya burge ta. Ya sa ta tana dariya, bai san me yasa yake son ya ga ya sa Zara farin ciki ba. Yana so ya ga ya burge ta. Na gode, Allah ya ƙara buɗi, ta furta masa. Amin ya furta yana lumshe ido saboda farin ciki. Waya ta buga wa ta ce gobe ku zo da sassafe za mu yi suyar sallah, rago ya siya min. Yara zan yi irin suyar sallah na kwashi daɗi zan murmure. Lawa ta ce ke Zara ki ji tsoron Allah, kin takura wa bawan Allah Samir. Samir yana kusa, Jummala ta ce na fi ki tausayinsa, kawai ku zo. Farin ciki ya kama Samir ya ji an ce ana tausayinsa. Washe gari kuwa da wuri aka kirawo mai yanka ya yanka rago tare da feɗe shi. Ya gyara komai sai ga su Laura sun faso suya. Iman bata san me suke yi ba sai da suka soya ragon nan tas suka yi dambun nama da wani tare da gyara gidan. Jummala tana kwance tana wai jinya, sai dai idan za ta yi ɗanɗane ta je kicin ta ɗebo ta dawo. Buri ya cika. Sai dare su Laura suka ɗibi nasu da na Iman suka tafi gida. Samir ne ya dawo daga masallaci. Ya iske sahibar tasa ta ɗau wanka. Sha'awar ta ce take fusgarsa, har ga Allah haƙurinsa ya ƙare na kwana 2 kacal, ba zai iya ba. Abinci ta kawo masa har da naman ragon, idan ba za ki bani a baki ba ba zan ci ba. Cewar Samir ya furta yana mata wani irin mayan kallo. Zara ta ce to ai kai ne ba ɗan goyo ba. A ce za a baka a baki ka ce kai baka san zance ba. Idan an zo bacci to yanzu baby da lafiyata saboda Allah sai a ce ba zan ji daɗi ba. To ai shi kenan. Idan ka ƙarasa ni ka huta, ai ba zan ma ƙarasa ki ba kin ji? Please ya furta cike da shagwaɓa yana wani narke mata. Zara a ranta ta ce yau ina kallon balagagge, na ga ta kaina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da Maman Hanif. Ku ci gaba da kasancewa tare da Maman Hanif TV.